Game da yaran nan da aka kama bisa zargin cewa suna shirin kifar da gwamnati a lokacin zanga-zangar da ta gudana. Da yawa fa daga cikinsu ba ma a wajen zanga-zangar aka kama su ba. Aminu J Town ya yi tattaki har inda ake tsare da waɗannan mutane, kuma da yawansu sun shaida masa cewa su fa ba sa da alaƙa ma da zanga-zangar da ta gudana, kawai tsautsayi ne ya afka musu.
To alhamdulillah, yau na samu nasarar zuwa inda aka kulla wayannan yara da ake ta magana a kansu, wayanda aka kamo 'yan zanga-zanga daga birnin Kano da kuma na Kaduna. Jama'a, suna na Aminu Jeta. Jiya na kawo muku bidiyo na wayannan yara da kuma muryar Barista Hamza, ma'ana baristan da yake ƙoƙarin kare wayannan yara daga laifukan da ake zargin su, Barista Hamza, kuma na kawo muku yadda muka yi da shi, kuma kun ji gaskiyar magana daga bakinsa. So alhamdulillahi, ina da maganganu da yawa da zan yi akan wannan. Abin da zan faɗa kuma shine iya gaskiyar abin da na sani. Wayannan yaran, kamar yadda muka sani, an ce an kama su ne ranar zanga-zanga ɗauke da tutar Rasha. To yau da na je wajen su, na yi magana baki da baki da su, ina tambayar su, kai a ina aka kama ka, kai me kai, kai an ce kai kaza, kai kai kaza. Gaba ɗaya sun ce min ba haka ba ne. Majoratin yaran da aka fito min da su na yi magana da su, gaba ɗaya sun tabbatar min cewa an kamo su ne sai da aka yi kwana 4 da zanga-zanga. Kwana 4 da yin zanga-zanga aka kama su. Majoratin wayannan yaran an kama su ne kwana 4 da yin zanga-zanga, ba ma ranar zanga-zanga ba. Ɗaya ya tabbatar min, kamar yadda wani ya tabbatar min a cikin su cewa shi yana cikin gidansu ma aka bi shi da gudu aka kama sa. Ɗaya kuma ya ce min shi wallahi aikansa aka je siyo drip ɗin ruwa za a sa wa ɗan uwansa aka kama shi. Ɗaya a cikin su ya ce min shi yana zaune ƙofar gida. Wani ya ce da shi da ɗan uwan shi sun fito an aike su ne aka kama. Majority babu yaron da ya ce min an kama shi a wajen zanga-zanga. Ko ma a ina ne, Allahu a'lamu. Duk wanda ya ga yaran da ya san an cutar da su kuma an zalunce su. Wato ba za ka ƙara tausaya ma wa'annan yara ba sai Allah ya sa ka yi ido biyu da su. Duk yadda za ka ga hoton su ko bidiyon su a social media, ba zai ɗaga maka hankali ba sai ka kalle su. Wallahi a yaran da aka fito min da su na gansu, babu yaran da babu kuraje bai bata mai jiki ba. A yaran da aka fito da su na gansu, ba yaran da kuraje bai bata jikinsa ba. Babu yaran da ba za ka iya kallon kasusuwan ƙirjin shi ka irga ba saboda matuƙar yunwa da cikin masifa da suke ciki. Saboda majoratin su yara ne da ba su taɓa ma sanin menene yaya ma office ɗin hukuma take, ballantana a ce yau su aka kulle a SAS. Yau mun je SAS office, yaran nan an raba su kashi biyu. Manya daga cikin su suna gidan yari, ma'ana Kuje prison. Maganar da wasu suke yi na cewa yaran nan duka ƙanana ne, ba haka ba. Akwai masu shekara 30 da idan kuka duba wannan list da na sa muku, list ɗin sunayen yaran ne da shekarunsu. Ku duba, akwai mai shekara 30 ma da huɗu, ga masu shekara 14, ga masu 16, 17, 18, ga sunan kuna gani. Wa'annan shine list ɗin yaran da aka kama kaɗan daga ciki. Ƙanana ƙananan wanda ba su kai a kai su prison ba, su kuma mu suna SAS office, su ne muka kai musu abinci. Wata baiwa Allah mai suna Saudat Dalhat ita ce ta dafa musu abinci da maganin nuwa da ruwa da abubuwa. Ta dafa abincin, mu kuma ta kira mu, muka je muka haɗu da ita, muka ɗauka muka kai ma wa'annan yaran. Maganar da nake muku, mun kai musu free, mun kai musu a SAS office, an fito mana da su, mun yi magana tare da lauya, ma'ana Barista Hamza, wanda yake kare wa'annan yara. Maganar da nake muku, ni magana ne da su face to face, su suke mun magana, ba wai na ɗauko magana on social media ba ne. Dalilin da ban kawo bidiyo ba shine doka ne wajen, ba a ban mu mun shiga da wayoyin mu ba, mun shiga ne empty mu muka fito kafin aka ba mu wayoyin mu a waje. Wayannan yara suna cikin masifa kamar yadda kuka sani, in dai kuka je kuka ga halin da suke ciki.
Wannan magana da G-Town haka take, domin kuwa ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta tabbatar da wannan zance, inda ta ce wasu su daga ciki ba a wajen zanga-zangar aka kama su ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar na Najeriya Isa Sanusi ya tattauna da sashen Hausa na BBC. Ya ce waɗannan yara ba su ma yi laifi ba da har da a zarge su da cewa suna ƙoƙarin kifar da gwamnati. Ya ce idan ƙoƙarin kifar da gwamnati ake yi, ai ga masu ƙoƙarin kifar da gwamnati can a cikin daji da bindiga da makamai, amma an zo an kama ƙananan yaran da ba a kama su da ko allura ba.
Muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cikin gaggawa ya ba da umarni a saki duka mutanen da aka kama aka ɗaure su, da yara ƙanana da manyan mutane da masu naƙasa da marasa lafiya da aka kama su saboda sun shiga zanga-zangar tsadar rayuwa daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10. Abin da aka yi wa yaran nan ƙanana da aka gurfanar ranar Juma'a a gaban kotu a Abuja abin takaici ne, abin kunya ne, kuma abin Allah wadai, ya saɓa wa ka'ida, kuma cin mutunci ne da cin zarafin yara ƙanana da cin mutuncin tsarin doka wanda yake bai kamata ya faru ba. Muna gani an yi wa yaran nan wannan galatsi ne saboda ba su da galihu, iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne, kawai an wulaƙanta su, an ɗaiɗaita rayuwarsu, an sa su a cikin yunwa da galabaita.
Kana cewa a saki waɗannan mutane, alhali magana hatta dangana kotu.
Kotun da aka kai su ai ba wai an yi ne bisa doka ba, an kai su gaban kotu ne saboda a tauna aya ne don tsakuwa ta ji tsoro. Sannan kuma an yi ne domin a tsoratar da mutane ta yadda nan gaba ba za ma su yi tunanin su fito su nemi 'yancinsu ba. Idan gwamnati tana yin abin da bai dace ba, ba za su iya fitowa su kalubalance ta ba. Amma kai su gaban kotu bai da wani tsari, kuma kawai an yi ne saboda a nuna cewa an yi amfani da ƙarfin doka. Amma kai su kotu baya nufin komai domin ba su yi laifi ba.
Duk da zarge-zargen da ake musu na cin amanar ƙasa.
Ka duba ka ga yaran nan ba a same su da makami ba, ko reza ba a samu a jikinsu ba. Amma wai ana zargin su da abin da ya shafi ta'addanci. Sannan ka tuna akan cewa yaran nan ana zargin su da ƙoƙarin kifar da gwamnati. Ka tuna cewa akwai yaro ɗaya da magani ma mahaifiyarsa ta aike shi ya siyo, ba a gan shi ba, kawai ya fita kan titi, 'yan sanda sun zo suna samame, aka kama shi aka tafi da shi. To ta ya za a yi hankali ya yarda da cewa waɗannan mutane wai suna shirin su kifar da gwamnati? Masu ƙoƙarin kifar da gwamnati da yi wa Najeriya zagon ƙasa suna can a cikin daji a Zamfara da Sokoto da Katsina, suna kashe mutane, suna yi wa matan mutane da 'ya'yan mutane fyaɗe. Waɗannan su ne masu cin amanar ƙasa da ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansu, amma ba 'ya'yan talakawa da 'ya'yan mutane waɗanda suke ƙoƙarin su rufa kansu asiri a kama su a nuna musu fin ƙarfi da doka a ci mutuncinsu ba. Waɗannan zarge-zarge duka ba su da tushe, kawai an ƙirƙiro su ne an ɗora wa waɗannan yara saboda a ɓata musu suna kuma a tsorata 'yan Najeriya nan gaba kada su ƙara fitowa su ce za su ƙalubalanci zaluncin da ake yi a Najeriya.
To amma saki kaɗai ya wadata bisa la'akari da yadda yaran nan suka galabaita?
To, na farko dai mu dama abin da muka ce sakin su ɗin shine mataki na farko. Idan aka sake su, a yi bincike a tabbatar da cewa an biya su diyyar ɓata musu suna da aka yi. Sannan kuma na uku, a tabbatar da cewa duk wanda yake da hannu tun daga lokacin da aka kama su da tsarin da aka musu na kwana 93, a tabbatar an hukunta su.
To ku a ƙungiyance akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka game da haka?
Muna bin diddigin wannan abu, kuma insha Allah za mu tabbatar da cewa an ba wa waɗannan yara da iyayensu haƙƙinsu, kuma duk wanda yake da hannu a cikin cin zarafinsu da tozarta su da galabaitar da rayuwarsu da jefa su a cikin wannan halin, in Allah yadda sai an tabbatar da cewa ya fuskanci shari'a.
Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya ce suna iyakan bakin ƙoƙarinsu akan wannan batu.
Ni ma na ga abin da ya faru, to mun ɗau mataki ta wato bin yadda za a warware wannan lamari, kuma dole ne sai ka bar tsarin wato doka, tunda magana tana wajen kotu. A dama su waɗannan yara da aka kama su lokacin da ake zanga-zanga, 'yan sanda suka kama su kuma suka bi tsarin aiki suka kawo su kotu, kuma magana tana gaban alkali. To da haka ba abu ne da aka je ka ce kai tsaye ka ce za ka yi kaza ba, dole ne abu tsarin da ya dace. Shi ma kansa shugaban ƙasa ya nuna cewar a duba a ga me ake ci a kai.
Kamar wani irin mataki kuke tattaunawa da shi ministan kan wannan batu tun da gashi ana kotu?
Tunda abin ina kotu, dole sai an bi ta hanyar doka, inda muka yi magana da Attorney General Lateef Fagbemi. To saboda haka sai shi kansa ya je ofis inda ya buƙaci a kawo masa wannan case file ɗin, kuma aka duba don ya aiki a kai, kuma ya zauna ya aiki a kai. Da ya nema a zauna da ainihin wato Inspector General 'yan sanda, to amma baya ƙasar, yana waje. Duk da haka aka yi masa waya, shi director na public prosecution wato DPP kenan, shi ma inda aka duba waɗannan abubuwa ta yanda insha Allahu za a fidda waɗannan yara ƙanana da suke cikin wannan lamari ta hanyar aiki. To da haka gaskiya magana, insha Allahu an riga an shiga kan abun, kuma in Allah da za a warware wannan matsala insha Allahu.
Kamar yaran nan an ga yadda yanayin da suke ciki, akwai wani tanadi ko wani kulawa da ke ba da shawarar a ba su tun daga yanayin da suke ciki?
Kamar yadda faɗa maka, wannan magana ce da ke gaban kotu, kuma an bi tsarin doka. Ba abu ne wanda misali a ce ina ofishin ministan wato ayyuka ba ko ministan lafiya ko kaza.
Magana ce take ban kotu yanzu, ita kuma kotu sai an bi tsarin da ya dace. To kuma shi ne ke faɗa ma yanzu an riga an bi duk wani mataki da za a ɗauka. Ranar hutu ne, amma shi wannan minista, babban minista kuma attorney general ya je office kuma ya kira duk wanda suke da ruwa a cikin wannan lamari domin a san yadda aka shawo kan wannan matsala. Kuma in Allah yadda, a maimakon lokacin da shi alkali ya saka kan cewa za a koma kotu, za a gyara don a kawo abin gaba domin a warware lamari wannan matsala insha Allah.
Kamar wani jan hankali za ka yi wa iyayen waɗannan yara kan cewar kuna bibiyar wannan lamari, ganin tun da farko baka shigo cikin da wannan batu ba sai yanzu?
Da wannan ai shine babban bayani, don mun sa baki a ciki, muna ta magana da shi attorney general da kuma ministan wato shari'a, kuma ga duk muna ta abin yadda za a warware lamari. Saboda haka insha Allah za a warware wannan matsala Allah yadda.